Ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. Hakan shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar, duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan, ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyan wannan shiri, masu kallon wannan shiri suke sauraro, muna yi muku maraba a sabon shirinmu wanda yake ɗauke da wannan take, Ta'al Nu'minu Sa'a, shiri da muke tattauna matsalolin imani a cikinsa, wanda muke tattauna, muke yin magana akan ayyuka na imani domin mu yi ƙoƙarin aikata su don mu samu wato matsayi da sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shiri mai albarka wanda yake kasancewa cikin wannan wata, watan Ramadan, wata mai albarka, wata ne da muka, kamar da muka sani, wata ne na aikata ayyuka na alkhairi, ayyuka na da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki. Mun sani cewa yana daga cikin lokaci da bayi suke da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, wato shine cikin wannan wata, domin kusan dukkan bayi sukan koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, sukan yi ƙoƙarin ayyuka na ibada na wanda ya farlanta musu, musamman azumi da ake yi a ranaku na wannan wata. Sa'an nan kuma ga bayi suna dagewa wajen yin ayyuka na nafilfili, na salloli, na tarawihi, ga kuma sauran sadaka da kyautatawa da ciyarwa da ake yi. To lalle alal haƙiƙa yana da kyau wato mu ɗauki cewa wato watan Ramadan mu ɗauke shi ne a matsayin makaranta. Makaranta, wato a cikin wannan watan mukan koyi ayyukan alkhairi a aikace, mu koyi ayyukan alkhairi, mu koyi ibada, mu koyi azumi. Mun yi azumi na farilla, mun koyi kuma ayyuka na sallolin nafilfili, ƙiyamun layl da sauransu. Sa'an nan kuma ganan ayyuka na jin kai da muke yi, taimaka ma 'yan uwa da ciyar da abinci. To kamata ya yi a ce mu zama mun koyi babban darasi ta yadda hatta bayan Ramadan za mu ci gaba da yin waɗannan ayyuka na alkhairi. Ina mu ci gaba da yin azumi na nafilfili, kamar misali azumin Litinin da Alhamis, ga kuma irin su azumin ayyamul bid, ga irin su azumin sitti Shawwal da sauransu. Duk a ce mun ci gaba da, hatta bayan Ramadan a ce mun ci gaba da yin wannan ibada na azumi. Sa'an nan kuma gashi mun koyi, mun saba yadda masallatai suke cika da daddare don yin sallan tarawihi, yin nafilfili. Kamata ya ce mi hatta bayan Ramadan mun ci gaba da yin waɗannan ayyuka na ibada, mun ci gaba da yin nafilfilin dare gwargwadon iko, muna yin daren gwargwado, mun ci gaba da haka. Sa'an nan kuma kyautata ma juna da muke yi, kyautata ma 'yan uwa da ciyar da miskinai da ake yi duk a cikin wannan wata din, a ce hatta bayan Ramadan an ci gaba da wannan. Ana ihsani ma juna, ana kyautata ma juna, ana ciyar da abinci ma juna, ana aikin ayyukan alkhairi. To wannan shine abin da ake so, shine tarbiyyar da muke ɗauka a cikin watan Ramadan. Kuma wannan shine shi ake so, wato mutum in ya fara aikin ibada ya doge akan haka, shine istiqama. Kuma daman abin da za mu yi magana a kai yau shine istiqama, shine istiqama.
Ana so mutum in yayi imani da Allah Maɗaukakin sarki to ya doge akan haka, ya yi istiƙama, wato ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma sai ya yi istiƙama, ya tsayu akan wannan imanin ya wuce. Watan Ramadan watan imani ne, wata ne da muke ƙara muke yin ayyuka na imani, ayyuka na alkhairi, na da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. To kamata ya mu doge akan haka hatta bayan fitar Ramadan, to sai mu ci gaba da yi akan haka. Wannan shine istiqama. Ya zo cikin hadisi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi da al-Imam Muslim ya ruwaito daga Sufyan dan Abdullah al-Thaqafi, Allah ya da shi, yake cewa na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake ce masa: qulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mini wani magana a cikin musulunci, maganan da ba zan ƙara tambayan wani ba bayanka. Wa fil hadith ghairak, wa fi hadith Usama ghairak. A cikin wata hadisin Usama kuma ya ce, hadisin Abi Usama, wato a riwayansa shi kuma ya ce ghairak. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa: qul amantu billah thumma istaqim, ko kuma fastaqim. Ka ce na yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan fastaqim, sai ka doge akan haka, ka tsaya akan haka. Wannan hadisi yana nuna mana, yana mana magana ne akan istiqama, dogewa akan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, ci gaba da tafiya akan bin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka shi yasa sau da yawa Allah Maɗaukakin sarki yake umurtan mu a cikin Alƙur'ani akan istiqama. Allah yake cewa: fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu. Fastaqimu ilaihi, ku tsayu ku bi Allah Maɗaukakin sarki, ku tsayu akan bin Allah Maɗaukakin sarki, wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafaransa. Me ma'anar istiqama? Shine Ibnu Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yake cewa hiya suluku siratil mustaqim. Ma'anar istiqama shine bin hanya madaidaiciya. Menene hanya madaidaiciya? Shine al-imanu billah, kamar da manzon Allah ya ambata a wancan hadisin cewa qul amantu billah thumma istaqim. Ka ce ka yi imani, sa'an nan kuma sai ka tsayu akai, sai ka tsayu akai. To don haka hanyar nan madaidaiciya ta imani da Allah madaukakin sarki, to in ka tsayu akai, wannan shine ka bi ta, ka bi wannan hanyar har ta kai ka zuwa gaci. Wannan shi ake kiransa istiqama. Al istiqama hiya suluku siratillahi, ko hiya suluku siratil mustaqim, shine bin hanya madaidaiciya. Wa huwa ad-dinul Qayyim min ghairi ta'arijin anhu yumnatan wala yusra. Wato hanya madaidaiciyar nan kuwa shine addinin Allah madaukakin sarki wanda yake miƙaƙƙe, hanyar Allah, tafarkin Allah madaukakin sarki miƙaƙƙiya, min ghairi ta'arijin anhu, ba tare da an karkace daga gare shi ba, yumnatan wala yusra, ba tare da an karkace dama ko hagu ba, a bi shi santa. Sai ya ce wa yashmalu dhalika fi'l ta'ati kullaha. Wannan ko yana nuni ya ƙunshi dukkanin aikin alkhairi, aikin da'a ma Allah madaukakin sarki gaba ɗaya. Ya ƙunshi dukkan ayyuka, aikin da'a ma Allah madaukakin sarki gaba ɗaya, az-zahira wal batina, bayyanannu da kuma boyayyu. Wa tarkul manhiyat kullaha, da kuma wato barin dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya hani akan su gaba ɗaya. Kazalik, shi ma haka. Fasarat hadhihi alwasiyya jami'a li khisal ad-din kulliha. Don haka kenan wannan wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa, duk da cewa ga ta gajeruwar nasiha ce, wasiya ce cikin 'yan kalmomi, sai ko gata ta zama ta ƙunshi dukkanin ayyukan addini, ta ƙunshi dukkanin khisalul iman, khisalul din. Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce ka yi imani da Allah madaukakin sarki, sa'an nan kawai sai ka tsayu akan haka, ka tsayu akan haka, ma'ana ka doge akan da'a ma Allah madaukakin sarki da bin umarninsa da yi masa da'a. Don haka wannan ya ƙunshi bin hanyar Allah madaukakin sarki, ya ƙunshi aikata dukkanin ayyukan da'a. Don haka addini gaba ɗayansa kenan wannan hadisi yake magana a kansa. Don haka cikin inda Allah madaukakin sarki ke faɗin cewa Fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu yana nuni ne cewa mi ashe ba makawa dole sai ya samu, sai ya gaza a cikin istiƙamarsa. Idan bawa ya zama ya riƙe hanya madaidaiciya, hanyar bin Allah Maɗaukakin sarki, ya doge akan ayyuka na imani da yake kai, bai yanke ba, ya ci gaba da yi a kansu, yana nan hanya madaidaici ta bin Allah, ayyukan ɗa'a duk yana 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 ci gaba akai, to ba makawa ta za a iya samun taqsiri. To sai Allah ya ce mi wastaghfiruhu, ku nemi wato gafara. Bayan Allah ya umarni da a yi istiqama, to ya san za a iya samun wato gazawa. To don haka kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarni kuma da mi da neman istighfari, neman gafara, domin a samu a ɗora wannan targaɗen da aka samu. Sai a ɗora shi ta hanyar istighfari da tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka sai ya zama mi? Sai ya zama wato an samu an ɗora wannan wato istiƙama ɗin, domin cewa za a iya samun wato wani tangarɗa, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha. Ka ji tsoron Allah madaukakin sarki a duk inda kake, ka zama kullum cikin jin tsoron Allah madaukakin sarki. To za a iya samun wata rana mutum ya kuskure. To idan kai kuskure ka aikata mummuna, to ka yi ƙoƙari ka aikata kyakkyawa kuma ta biyo bayan wannan mummuna ɗin. To wannan kyakkyawan sai ta goge wannan mummuna ɗin. Shine wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, ka bi bayan as-sayyi'a mummunan aiki da alhasana, tamhuwa sai ta shafe ta. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa mutane fa ba za su iya yin istiƙama akan addinin Allah Maɗaukakin sarki matuƙar istiƙama ba. Mana ba za su iya tsayuwa akan addinin Allah 100% ba, dole sai an samu gazawa, saboda ɗan adam tara yake bai cika goma ba, kamar yadda Hausawa suke faɗi. Don haka to amma yaya, menene maganinsa, ya za su yi? To sai manzo Allah su sami umurce su da abin da za su iya yi. Sai manzo Allah yake faɗi cikin hadisin Thauban, hadisin da Ibn Majah ya ruwaito shi, manzo Allah sai yake cewa istaqimu wa lam tahsu, wato ku tsaya akan hanyar Allah madaukakin sarki gurgudun iyawanku. Wa alamu anna khayra a'malikum as-salah, amma ku san cewa me khayra a'malikum, mafi falalan aikinku ita ce sallah. Wala yuhafizu ala al-wudu illa mu'min, lallai babu wanda zai iya, babu mai kiyaye mu alola sai mumin. Don haka wannan yana gwada mana kenan kiyaye alola yana daga cikin ayyuka na imani. Don haka a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da mi istiqama gwargwadon iyawa, a yi istiqama gwargwadon iyawa, amma kuma a mai da hankali akan sallah, kuma kiyaye alola, wato riƙe alola, mutum ya zama mai riƙe alola, to wannan yana daga cikin ayyuka na imani. Shi yasa a wata ruwayan kuma manzo Allah ke cewa saddidu wa qaribu wa la yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min. Ma'ana ku yi iya iyawarku, saddidu wa qaribu, ku yi iya iyawanku, ku yi ƙoƙarin wato yin gwargwadon yadda za ku iya yi, amma babu mai kiyaye alola wato sai mu'mini. Sa'annan kuma ya zo cikin sahihain Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saddidu wa qaribu. To me ma'anan wannan kalma din? Fassadadu huwa haqiqatul istiqama. Ma'anansa saddidu shine wato ku yi istiqama, ku tsayu akan addini, shine ma'anan saddidu. So sa'an nan kuma sai ya ce mi wa qaribu, ma'anan abinan kuma abinan wa qaribu, ma'anan muqaraba kuma shine mi, shine ku yi ƙoƙari wajen kusan samun, wato ku yi ƙoƙari wajen samun cin nasara cikin wato istiqamanku, shine ma'anansa kenan. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da yin istiqama.
To amma ko da ba za ta samu 100% ba, to sai ya zama manzo Allah sallallahu ya yi umarni da kuma muqaraba, saddidu wa qaribu, a yi ƙoƙari iya iyawa, iya iyawa, domin Allah madaukakin sarki la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki ba dora rai, baya dora ma rai sai abin da za ta iya yi. Sa'an nan kuma Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki gwargwadon iyawanku. Abin da ake so shine me? Mutum ya zama ya tsayu akan hanya madaidaiciya, yana iya ƙoƙarinsa, yana iya iyawansa. Sa'an nan don haka abin da ake nema a wajen bawa shine ma'ana istiqama, ya tsayu akan hanya madaidaiciya, hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Bayan ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya tsayu kuma akan imani, shine tsayuwa akan imani. Tsayuwa akan imani ta hanyar ayyukan alkhairi, ayyukan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Musamman kamar yadda na yi misali da wannan wata da muke ciki, watan Ramadan, watan imani, watan ayyukan alkhairi, watan karatun Alƙur'ani, watan aiki da Alƙur'ani, watan yin azumi da sallah da ciyarwa da alheri. To kamata yayi wannan duk ayyuka ne na imani. To kamata yayi mutane bayan Allah su doge akan wannan aikin hatta bayan Ramadan, su ci gaba da yin wannan aiki din. Ibn al-Qayyim yake cewa wal matlubu min al-abdi al-istiqama wa hiya sadad. Wannan istiqama shine ma'anan as-sadad cikin wancan hadisi da manzo Allah yake cewa saddidu wa qaribu. Don haka fa in lam yaqdir alaiha fal muqaraba. Idan mutum bai samu daman yin istiqaman nan ba 100%, to yayi al muqaraba, yayi ƙoƙari iya ƙoƙarin sa ya dan zama kusa da istiqama din, ya zama kusa da bin iyakokin Allah, yayi iya ƙoƙarin sa wajen bin iyakokin Allah. Yake cewa fa innahu nazala anha fattafritu wal ida'a kama fi sahih Muslim min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala saddidu wa qaribu. Kamar yadda ya zo cikin hadithin wato Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa saddidu wa qaribu wa'lamu annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amalihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saddidu wa qaribu, ma'ana ku yi istiqama akan addinin Allah, ku tsayu, ku dage, ku tafi akan addinin Allah, ku lizimci hanyar Allah Maɗaukakin sarki na imani da shi da aikata ayyuka na alkhairi na da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Idan hakan bai samu ba, ku yi ƙoƙari wa ƙaribu, ku yi ƙoƙari dai ku zama kun yi kusa, ko da ba ku yi 100% ba, a ce kun yi kusa. Amma ku sani wa alamu annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amalihi, babu wanda daga cikin ku wanda zai tsira a dalilin aikinsa. Mana ba aiki kawai shi zai tsira da bawa ba. To manzo Allah ya ce ahadun, kowa. Sai wannan ya ja hankalin sahabbai, ya sa suka tambaye shi, qalu ya rasulullah wala anta ya rasulullah, har kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala wala ana, har ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl, sai dai Allah Maɗaukakin sarki idan ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalarsa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana bada, wato yana bada tsira ne ma bayi, ya ba su sakamako da falalansa da rahamarsa, amma ba don aikinsu ba, ba don aikinsu ba. Ma'ana a nan ana nufin cewa rahamar Allah ce kawai za ta samu, kawai mutane za su samu gidan aljanna ne bi sababi rahmatillah, amma la bi sababi amalihim. Ma'ana kenan aikin mutane ba zai zama shine iwa canji na ko kuma sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki ba wai canji ne na aikinsu ba, ko kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki aikin bayi ba shine canji na abin da Allah zai ba wa bayi ba. A'a, kawai Allah Maɗaukakin sarki yana bayarwa ne saboda rahmarsa. Don haka Fa jama'a fi hadha alhadith maqamatid din kulliha. Yake cewa sai ya haɗa maqamatud din gaba ɗaya a cikin wannan addini ne. Don haka sai Allah maɗaukakin sarki, ai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da yin istiqama, tsayuwa akan hanyar Allah Maɗaukakin sarki, tsayuwa akan imani da Allah Maɗaukakin sarki, tsayuwa akan kyawawan ayyuka na da'a. Sa'an nan kuma shine sai kuma yi umarni, shine wato wahiyar sadat wal isaba fi niyyati wal aqwali wal a'mali, wanda shine wato sadadi, shine wato isaba, ƙoƙarin dacewa cikin niyoyi. Mutum ya zama niyyansa mai kyau ne, niyyansa akwai ikhlasi ciki, niyyansa ta aikin alkhairi ne, sa'an nan da kuma cikin ayyukansa da zantukansa duka su zama sun dace, duka su zama sun dace. To amma kuma shi a cikin wannan hadisi, a cikin hadisin Thauban kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da labarin cewa annahum la yutiqunaha, cewa ai istiqaman ba za su iya, bayan Allah ba za su iya yin istiqaman ba. Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo da su zuwa ga muqaraba, tunda yake saddidu wa qaribu, mana in wannan din yana da wahala to wa qaribu, ku yi ƙoƙari iya iyawanku, ku yi ƙoƙari iya iyawanku. Shine wa hiya an yaqrabu min al-istiqamati bi hasbi taqatihim, shine su zo su yi kusan yin wato istiqama zuwa da addini, yin addini 100%. In ba za su iya yin sa 100% ba, to su yi kusan yi kusa da haka gwargwadon ikonsu. Kallazi yarmi ila al-ghardi fa in lam yusibhu yuqaribuhu, kamar mutum ne da yake yin harbi zuwa wani rami da aka ce ana so a harbe shi wannan wajen, to ko da bai samu ya harbi wajen ba, to a ce da ya yi kusa da wajen. To shi yasa manzo Allah ya kamanta wato abin da wato kaman harbi kenan. To sai manzo Allah sallallahu ya ba da labarin cewa kuma duk da cewa kuma manzo Allah ya ba da labarin cewa me shi wannan istiqama, tsayuwa akan addini, hanyar Allah 100% akan imani, da kuma kusaci zuwa ga haka in ma wancan din bai samu ba, dukansa fa la tunji yawmal qiyama, baya kubutarwa ranar tashin alkiyama. Don haka kar wani ya dogara ga akan aikinsa ya ce ai kawai mutum ya rudu, ai ina aiki, ina aikin alheri, ina aikin ibada, don haka ni kawai ina da garantin gidan aljanna. A kar mutum ya rudu da wannan, kar mutum ya rudu da wannan, lallai kar mutum ya rudu da wannan, kar mutum ya rinka yin wato yana mamakin irin ayyukan da yake, kar ya ga cewa ai lallai shi yana ga ya tsira kawai. To fa mutum ya sani cewa wato tsiransa gaba ɗaya da rahamar Allah ne da afuwansa da falalarsa. Zai samu tsira ne a wurin Allah madaukakin sarki a dalilin afuwansa da rahamarsa da falalansa. Don haka falistiqama kalimatun jami'atun, wannan istiqama kalma ce wacce ta zama ta haɗe dukkanin addini gaba ɗaya. Akhidatan bi majami'id din, ta kama dukkanin gefe da gefe, dukkanin atraf na addini gaba ɗaya ta haɗa. Wa hiya al-qiyamu bayna yaday Allahi ala haqiqati sidqi wal wafa'i bil ahdi wal wafa'i bil ahdi, shine wato tsayuwa a gaban Allah madaukakin sarki a bisa cikan haƙiƙanin gaskiya da kuma cika alƙawari, alƙawarin da bawa yi ma Allah madaukakin sarki. Domin idan mutum ya ce amantu billah, na yi imani da Allah, to fa kaman yayi alƙawarin zai bi Allah ne madaukakin sarki 100%. Don haka shine yake cewa wal istiqamatu ta'allaqu bil aqwali wal af'ali wal ahwali wan niyyat. Don haka ita istiqama ta ƙunshi dukkan waɗannan, ta ƙunshi dukkanin zantukan da bawa zai yi da kuma ayyukan da zai aikata da kuma dukkanin niyoyi da zai kudurta da kuma dukkanin yanayi da zai samu kansa na haƙuri da sauransu. Don haka lallai sai ya zama wajibi ne mu yi ƙoƙari mu bi Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon iyawanmu, mu yi istiƙama, mu bi hanyar Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon iyawanmu, mu bi hanyar Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon Iyawanmu. Duk da cewa wanda kuma Allah a cikin wannan hadisi, Allah maɗaukakin sarki bayan ya yi umarni, manzo Allah sallallahu ya umarni da yin istiqama, tsayuwa akan addinin Allah. To amma kuma da yake Allah maɗaukakin sarki mai rahama ne, Allah maɗaukakin sarki mai jin tausayin bayansa ne, saboda kuma ya san cewa ba dukkan komai ne wato bayi za su iya aikatawa ba, to sai Allah maɗaukakin sarki ya kuma sassauta cewa in ma ba su samu sun bi Allah maɗaukakin sarki 100% ba, to lallai su yi ƙoƙari su bi Allah maɗaukakin sarki gwargwadon iyawansu, su zama sun yi kusa da wato abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Babban abu shine mi? Wato dogewa akan ayyuka na alkhairi da ayyuka na da'a ma Allah maɗaukakin sarki da ayyuka na jin tsoron Allah maɗaukakin sarki da ayyuka na imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wato mutum ya zama ya kallafa ma kansa aikin da ba zai iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa me? Cewa wato khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Mafi alherin aiki shine wanda ya zamo komin karancinsa in dai an dawwama a kansa, an doge a kansa, to wannan shine aiki wanda yake mafi alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka a taƙaice lallai wajibi ne mutane, lallai wajibi ne bayan Allah su yi imani da Allah maɗaukakin sarki, su bi Allah maɗaukakin sarki, kuma su tsayu akan wannan hanya ta bin Allah maɗaukakin sarki da imani da shi, su bi Allah maɗaukakin sarki gwargwadon iyawansu, su zama in sun yi imani da Allah maɗaukakin sarki to kar su canza, su tafi akan wannan hanya ɗin, su ji tsoron Allah gwargwadon iyawansu, su nisanci ayyuka na sabon Allah maɗaukakin sarki har su samu wato rahmar Allah maɗaukakin sarki. Domin aiki ɗin kuma sababi ne na samun rahma ta Allah maɗaukakin sarki, wanda kuma da rahmar Allah da afuwansa da falalansa za a samu samun gidan aljanna da tsirarren tashin alkiyama. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma in Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a shiri na gaba. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, sa'an abin da muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin abin da kake da shi. Hakan shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan.